Idan har ka san kai ma magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, ka biyo ni domin ka saurari wannan jawabin da zan yi game da matsalar da ƙungiyar take fuskanta. A daren jiya ƙungiyar ta samu rashin nasara ne. Ko ka gane cewar menene ginshiƙin matsalar ƙungiyar a halin yanzu da last season zuwa wannan season shi ma da ya kusa ƙare? Babban matsalar ita ce yanayin yadda aka bar tsohon kocin ƙungiyar, wato Carlo Ancelotti, ya bar ƙungiyar salim alim. Yanayin yadda yake jagorantar ƙungiyar da yanayin performance ɗin shi da yanayin iya tafiyar da ƙungiyar da yanayin iya haɗa kan 'yan wasan, duka babu wani coach da za a kawo wanda zai iya jagorantar ƙungiyar kamar Carlo Ancelotti. A lokacin da Carlo Ancelotti ke coaching ɗin ƙungiyar, ya nemi a saya mishi 'yan wasa, amma shugaban ƙungiyar ya kasa ya sai mishi 'yan wasa, inda suka fuskanci season guda ba tare da jin daɗi ba, ba tare da sun ɗaga trophy ba. A wannan lokacin sai kawai kowa da fans ɗin ƙungiyar da kowa da kowa sai yake ihun kan cewar sai Ancelotti ya bar ƙungiyar. Wannan shine babban kuskuren da aka tafka. Sai kuskure na biyu shine da aka bar tsohon ɗan wasan, wato Luka Modric, shi ma ya yi gaggawar barin ƙungiyar ba tare da an samu madadinsa ba, aka kawo wasu wanda ba su iya ƙoƙarin da ko a yanzu a shekarun Luka Modric babu wani ɗan wasa a wanda aka kawo wanda zai iya yi.